A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum ya uwana musulmi. Ga wani littafi sunan shi Sunanan Ilahiyya fil Umama, Jama'a, Afrad fi Shari'atul Islamiyya. Wannan littafin na saye shi a Ingila, na tsammanin wajen fan 6 na saye shi shekara 30 da suka wuce. 1992 aka buga shi, shekara 30 aka buga shi. To kun ga kenan na saye shi dai watakila lokacin na kowane shekara ina zuwa Masar, ina zuwa Ingila sayan littattafai so ɗaya ko so biyu. So wanda ke son ya shiga aljanna ya karanta littafin nan. Kun ga aka ce suna ta Allah Subhanahu wa Ta'ala akan wato mutane wanda suka rige mu da jama'a da kuma kai ɗaya ifradi a cikin shari'a ta musulunci. Wanda ya rubuta shi shine Dr. Ahmad Zaidani, ya rasu, Abdulkarim Zaidani. Abinda ake nufi da sunna shine maimaita abu yadda aka yi ma wancan, kai ma haka za a maka. Kaga kenan alkawarin Allah kenan, kaddara, mashi'a, irada da ƙahar. So wannan littafi ba abin wasa ne ba. Tsoron Allah ba ka fidda shi daga cikin azaba. Azaba Bani Isra'ila, in kun karanta Ƙisasul Anbiya, shine wato littafinmu na Attaura, za ku ga cewa ba a wasa. Makka babu azaba shekara 13 da wani abu, sai dai kurum azaba waɗanda ake wanda suka shiga musulunci, da kuma shi Rasulullahi da ya tashi ya tafi Ta'if ba tare da abin nan yadda ba, aka jehe shi. To ba ku san shiga aljanna ba don ba ku san tarihin Madina ba. Ba ku san shiga aljanna ba, ba ku san tarihin Madina ba. Kuma shiga aljanna sai ka yi ijtihadi, sai ka tashi ka nemi addini nan kamar yadda Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya atikal da yaqin. Sai ka yi ijtihadi. Wanda bai ijtihadi ba zai shiga aljanna ba. Gaskiya azumin ku ɓatacce ne, ba ku sani ba. Sallar ku ɓatacciya ce, zuwa maka ku ɓatacce ne. Guda uku ɗin nan wallahi sai kun yi ijtihadi za ku shiga aljanna. Dan malamai ba za ka ji wani malami ba ya yarda da abin da wata magana wadda wani malami ya ce, sai dai in kuna cikin me ake kiran shi mazhaba ko kuma ƙungiya. Kai ɗan izala ne, kai ɗan shi'a ne, kai ɗan wane ne, za a yarda da kai in kai magana. Amma ka tsaya akan abin da aka ce, ka tsaya akan ifradi, kai ka sani ka tsaya a kanka, wallahi babu shi. Game da nake ce muku na macen nan ta ce manzon Allah me ka ce? Da abin da ka ce mun yi shi, bid'a na yi ta. Da wuya ban je masallaci na jam'i ba a rayuwata. Da wuya, da wuya na je ban yi jam'i ba. Ta so na ji abin da ake cewa, na san karatun da ake, na san yadda ake yin shi, amma ba yadda suna ta ce ba ake yi. Don saboda me na gane na yi ijtihadi ina na yi karatu na. To wannan batun gaskiya ne, ba mai shiga aljanna sai ya yi ijtihadi. Na ba ku tsoro. Abdullahi ibn Rawaha, sana'a ta sa shi shiga wuta. Sana'a ya sa bai shiga wuta da wuri ba, don saboda mawaƙi ne, mawaƙa ne daga Lubaid Lab ko Lubaid Lab, daga Lubaid sai su.
A jahiliya. A Mu'uta sai da ya yi waƙa tukuna, mutum ko layi 8 ne ko 12 ne, sa'an ya ɗauki tuta. To wannan abu shine ya sa ya shiga aljanna da jan gindi. To sunna kenan yan uwana, sunna kenan ta Allah subhanahu wata'ala. Jan gindi duka nawa ne yayi minti 5, to minti 5 yayi zunubi. To na jin tausan ku wallahi tallahi. Assalamu alaikum.